Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsaka kashi na 22. Zubaina. Tunda su Bulama suka dawo daga gida muka shiga ta baba, saboda ya riga ya saba ciyar da ni abinci mai kyau. Amma yanzu mu ne shinkafa da mai da yaji, mu ne tuwo, mu ne ɗan wake, mun saje mun zama kanawan sak. In ina son cin abin mai daɗi sai dai in ratsa gidan Asiya in ciyo, ko in za ta zo gidana ta taho min da kayayyakin daɗi. Ni kuma ba zan iya saka ƙwandala ta a hidimar gidan Bulama ba, kaina nake ginawa don har na kusan kashe gini na tuni. Da ragowar kuɗin mota na ci ginin. Duk wata kuma albashi na nake tura mama duka, rabi su sa min a gini, rabi ta riƙe a hannunta. Duk da na san mijin Asiya bai rige su da komai ba, amma ni ma ina neman albarka. Kullum sai na kira mama mun shafe mintuna muna tattauna matsalolin su Sagiru da Musa. A kullum abin nasu sake ta'azzara yake kuma yi, kullum a cikin jaye-jayen magana suke. Mama kuma ta fito ta faɗa da jama'a. Dama haka mama take, a kullum ita dai nata ne mai gaskiya. Asiya kuwa da yake mijinta ya tsaya mata, a cikin wata 6 ta gama gininta har ta zuba 'yan haya. Nafisa kuwa ta yi watsi da karatu, ta biye ma ƙawaye sun shiga gari neman dukiya. Mama kuma ta goya mata baya 100%. Ko da su Asiya suka zo suna da zungureren cikinta, a hakan ta tuƙi ta zo don ba ta fiye zuwa ba, sai dai ni daga wajen aiki in wuce can gidanta in wuce takaici abuna. Mabaruka da Hadiza da Zainab ƙawayena sun yi min kara. Na ji kunya ainun da suka gani a cikin wannan yanayin. Duk da Bulama ya gwangwaje ni da kayan katako, amma zuciyata ba ta yi fari ba sam. Amma da yake duk abokan cin mushe ne, ban ji na damu sosai ba. A haka aka yi suna. Washe gari kowa ya watse ya koma. Bayan sun soye min ragon suna, a ɗaki na ƙunshi abuna, Hajara kawai na ƙunsa ma, amma wancan yarinya ban ko bi ta kanta ba. Bayan sati 2 da haihuwata, ranar da zan koma bakin aiki na kenan, sakamakon wani aiki na gaggawa da ake son a ɗaura mu akai. Ina tsaye a ƙofar ɗaki na ina kullewa. Yusuf yana goye a bayan yarinyar da na ɗauko ta za ta dinga kula min da shi a ofis. Ina biyan ta duk wata. Murhun da Yohanasu take girki na duba, na ga tukunyar ruwan wanka ne kawai a kai. Da mamaki nace da Hajara da ke zaune tana fifita wata, "Hajara, yau waccan yarinya bata yi abin kari ba ne?" Dariya Hajara ta yi har da girgiza kanta, ta ce, "Ai kuwa ta yi, yanzu ta tafi wajen aiki a gurguje fa. Kusan kusun uwa ta fita fa kika ce, tana nufin ni da yara na ba wanda zai ci abincin kenan ko me take nufi?" Hannaye Hajara ta haɗa ɗaya ya daki ɗaya ta ce, "Wannan tambayar taki ai bani da amsar ta. Amma dai ta fita wajen aiki. Yanzu na so in leƙo in yi miki magana, kar yara su sami latti, na ga har 7 saura ba su karya ba." A fusace na shige ɗakin Yohanasu cike da ruwan bala'i da masifa. Na durar ma Bulama, yana zaune yana cin wani ƙazamin ɗumamen tuwo da ruwan bunu. "Me haka Bulama? Wani irin bura ubanci ne yasa ka bar matarka ta tafi wajen aiki ba tare da ta yi ma yara girki ba? Wannan ai wulaƙanci ne, kuma kana ganin ta. Yanzu yaya kake son na yi? Operation ne da ni a sabon gari da safen nan. Ya kake son na yi da yaran? Ga Yusuf kwana yana kuka." Miƙewa tsaye ya fuskance ni ya ce, "Ai ina ganin ta ci ai mata uzuri tunda ta kwashe tuwon shekara guda ita ke yin komai a gidan, kuma daga girki, shara, wankan yara, wankin su da nawa da naki, gyaran ɗakin su, dan yau ɗaya ta fita bata yi ba, ai ke ma sai ki kama. Ni fa na gaji da wannan fitinar taki. Ya kamata ki san ni ba yaron ki ba ne, balle ki taka ni, saboda yanzu bani da shi shine kika kasa yin haƙuri da ni. Daidai da ₦5 ɗinki bana ci a gidan nan. Matsa min ni." Ya sa hannu ya ture ni gefe ya fito. Ni mamaki ma isa na kasa motsi, gani nake kamar mafarki nake yi, ba gaskiya ba ne ba. Asirin ya karye kenan ko me? Dan kwalli na ya ƙare. Jiya nake magana da mama akan ta aro min ko 500,000 ne, ina son in je wajen boka. Yarinyar nan wato zuwa ta yi aka karya mata asirin da na kashe uban kuɗi wajen yin shi. A bukace na fito, cikume Bulama na yi, ina ihu ina jijjiga kamar 'yar tasha, ina faɗin, "In ka cika cikin uwarka baƙan nan da ubanka ka sake ni. Ni dai kai ɗan halak ne. Ba zina aka yi aka haife ka ba. Ba zan zauna da kai ba. So kake yi talauci ya kashe ni ko me? Bulama sake ni. Na ce ka sake ni ko?" Ahmad ne ya fito da sauri ya iso wajen. "Baki da hankali ne Zubaina? Kanki ɗaya kuwa? Bulaman kika cikume kina mishi irin wannan ihu kamar a gidan magajiyar karuwai. Ai kaga illa auren yan bariki wacce ta saba cin kwalar maza kenan." Cikin rufewar idanu da zafin kishi na ce, "Ai na fi magajiya ma ni. Ya sake ni in yana son kanshi da arziki, kar kuma sa min baki a magana, kuma tsohon munafiki.
Ki sake ni ko in daka ki a tsakar gidan nan, jahilar banza wacce bata san darajar aure ba, maras tarbiyya. Ko da yake a ina za a koya miki tarbiyyar ma? Dariya na saka kamar mahaukaciya na ce, ni zaka daka? Ai sai dai mu daki juna, ba dai ka dake ni ba wallahi, shege dan iska. Kafin rufe baki Bulama yanka min mari mai zafi. Ban yi wata wata ba na dunkule hannayena na luma mishi a ciki, irin naushin da muke ma barayi a cikin sel. Cikin su ya kulle, nan kokowa ta balle a tsakaninmu, sai jibgata yake yi, ni kuma sai cunkusa masa iyayen shi ashar nake yi, bakina duk jini, shi kuwa duka na yake yi kamar Allah ne ya aiko shi. Makota suka taru a cikin gidan, maza suka lallaba Bulama ya rabu da ni. Jikin shi rawa yake yi, idanun shi ɗaya na fitar da hawaye. Ahmad ya ja hannun shi suka fice. A guje na shiga ɗaki na, na tattaro kayana da kayan Yusuf na fito. Bakina da hanci na duk a dauje suna tsiyayar jini. Gaskiya na da ku irin dukan da babu mahalukin da ya taba min irin shi. Kunce goyon Yusuf ne a bayan Zuwaira mai kula min da shi, na mayar da shi bayana. Na kulle ɗaki na, na ɗauki jakata. Zubaina, in hankali ya gushe, hankali ake turawa ya nemo shi. Kar ki tafi gida Zubaina, maganar gaskiya ke ce da laifi. Irin zagin iyayen shi da kika dinga yi, ba dan yana da tunani ba ai da tuni ya sauwaƙe miki. Ni in banda a Lagos ban taba ganin irin wannan tsiya da wasali ƙasan ba. Mata ki haukace mana a gida sai ka ce a gege ko a ƙarƙashin gadar CMS. Rufa min baki munafukar Allah ta'ala, masu zuwa lahira da ƙoƙon masaki. Ke da munafikin mijinki sai ku hana ni tafiya ai, shegiya mai shegen tsugudidi. Ina faɗar haka Hajara ta tashi ta soma jijjiga tana zage-zage. Ni da ita sai da muka ci uwar sabada sannan na saka kaina. Dama a kusa nake. Na kuwa zage na kirɓe ta sosai. Kai tsaye ta sha nazarce. Cikin awa ɗaya motar mu ta cika muka nufi Kaduna. Sai huci kawai nake, gashi bani da isasshen kuɗi da har zan je wajen boka ya min wani sammun. Sai dai na yi dabarar ɗebo manyan zannuwan da na samu a sunan Yusuf. Ina zaune ina tunane-tunane sai ga kiran Mabaruka. An zance na ɗaga na ce, dama ko baki kira ba zan kira ki. So na yi sai na sauka a mota tukunna. Ga na hanyar zuwa Kaduna, waccan matsiyaciyar ta ruguza min shiri na. Yau dan ba muka yi da Bulama, ya dake ni na dake shi. Baki ga yadda ya farfasa min fuska ba. Wani namiji ne a kusa da ni, ya wani jiyo da sauri ya kalle ni. Harara na galla mishi, ba shiri ya kawar da kanshi. Mabaruka ta ce, Zubaina, ni kaina a cikin matsala nake mai girma. Kin ganni a gida yau kwana 3 kenan. Adam ne ya turo min da takardar saki a waya. Gashi ₦5 bana magani, balle je wajen boka. Kayan ɗaki na na yi tunanin ko in siyar sai in je dama, sai kuma na tuna da ke, kin ji dalilin kiranki da na yi, ashe ke ma asirin ya lalace. Kwafa na yi nace ki rabu da su, daga Adam ɗin har Bulama sai sun yaba ma aya zaƙinta. Yan aiki sai sun fi su daraja. Bari dai in shigo Kaduna. Sallama muka yi na sauke wayata. Awa 4 ya shigar da mu Kaduna, garin gwamna. Mama na zaune jigum, na shigo gidan da kuka wiwi, da sauri ta miƙe. Me zan gani Zubaina? Asiri na ya tonu, me ya same ki a baki da hanci? Hadarin mota kika yi ko me? Mama, Bulama ne ya dake ni. Tsinanniyar yarinyar nan sai da ta yi kwanta kwanta ta karya duk wani shirin da ke jikin Bulama. Yau ba dan makota ba, Bulama da kashe ni zai yi. Mama ta shiga salati tana tafa hannayenta. O ni Jummai, to wai me ma ya haɗa ku har ta kai da duka? Ka ji min matsiyaci, sakin ki to yayi? Ina fa bai sake ni ba, bari mishi gidan shi na yi, sai na mugun gasa shi kafin ya koma. Sai yayi ta zub da hawaye yana saka gwiwar shi a ƙasa kafin na yadda in koma. Zama na yi na kwanto yaron bayana, mama ta karɓe shi. Kafin ki taho kin sanar ma da ƴar uwarki kuwa? Kar ta je gidan ba nan. Bulama ya daka ta ita ma. Kafin in bata amsa muka jiyo sallamar wasu mata su biyu. A tare suka shigo. Daga ni uwa ɗaya ne. Nan ne gidan su Musa ko ke ce mahaifiyar shi? Mama ta ce ni ce baiwar Allah, lafiya kuwa? Sakina, nemi waje ki zauna. Yaro ya zo gidan uban shi, kin ganta nan. Ɗanki Musa ne ya mata fyaɗe ta hanyar yaudarar ta da sunan zai kawo ta gaisuwar surukai, ya sa mata maganin bacci a lemo. Na so in shigar da ƙara tun lokacin da abin ya faru, amma mahaifinta ya dinga lallaɓa ni don gudun zubewar mutunci a idanun duniya. Bai duba hakkin yarinya ba. Tun daga ranar da Musa ya biya buƙatar shi da Sakina, ya daina zuwa zance wajenta har na tsawon wata 3. Shine na kawo ta haifi yaron a gaban ku domin ku ke da alhakin ciyar da ita da abin da yake cikin ta. Mama bata gama jin zancen ba ta miƙe, nan suka soma buyagi da wannan baiwar Allah. Ita ma na ga alama da shirin ta zo. Mama, wannan hayaniyar duk ba ita bace mafita. Halin Musa babu wanda bai sani ba a unguwar nan. Ciki dai nashi ne, amma baiwar Allah ki tafi da Sakina. Za mu ɗauki alhakin ciyar da ita har zuwa ta yayi abin da ta haife, sai mu karɓi abin mu. Mu ma.
Ta ɗora da ce, "Akan me zaki ce musu haka, Zubaina? Lafiyar ki kuwa?" Mama, kes ɗin fyaɗe kes ne babba wanda in ya je gaban 'yan sanda kai tsaye kotu ne, daga nan sai gidan yari. Mu lallaɓa a samu a rabu lafiya. Ɗan kuka mai jawo uwar shi jifa. Da ƙyar wannan baiwar Allah suka koma tare da ba mu kwatancen gidan da suke. Mama ta fashe da kuka tana, "Ni na shiga uku na, wannan yara so suke su kashe ni su huta kawai. Kullum hawan jini na baya sauka sai kuma hawa. Ni ina ga gidan zan bari." Sagiru ne shigo da fito, sai wani cije baki yake yi kamar shugaban 'yan tauri. Butoci da botikan ƙarfen gidan ya soma yin bal da su. Mama ta ɗora mishi idanu yana ta buyagi. Kallo na yayi, me ke kuma yaushe a garin ne? Banza na yi da shi. Nan ya gama zage-zagen shi ya wuce mu. Kin gan shi nan, kwakwalwar shi ta gama lalacewa, ya haukace. Wata ran haka zaki ji shi yana danna ihu a tsakar gida haka sittan. Shi kuwa Musa ko Ayu dole ya sara mishi. Ɗakin shi baya shigowa, kullum da mace. Kin ga gashi ya banka mata ciki. Shikenan mu ma mun samu ɗan da kan kuka a gida. Ni ga baki ɗaya ma sai na ji zazzaɓi na shirin kwantar da ni. Mabaruka ce ta yi sallama ta shigo. Lallai Mabaruka, yau ke ce a gidan namu? Idan ki kenan. Dariya Mabaruka ta yi ta ce, "Mama, a yi haƙuri da mu, yanayin aikin asibiti ne sai a hankali, babu lokaci. Ina wuni, mama?" Da fara'a mama ta ce, "Lafiya lau, ya gyatumarki da mai gidan naki?" "Duk suna lafiya, mama." Mama ta ce, "To madalla, Allah ya yi albarka." Hannun Mabaruka na kama muka shiga ciki, na muka shiga tattaunawa. Mun tsayar da matsayar gobe za mu shiga Jos. Ni zan siyar da atamfofi na, mama za ta ranto min wasu kuɗaɗe in haɗa. Mabaruka kuma za ta siyar da kayan ɗakin da tas muka rankaya mu je wajen boka faɗa da cikawa. Bulama babba, jikina yana rawa muka fita daga cikin gidan nan. Mata sun yi cirko-cirko a ƙofar gidan. Haka muka rakuɓe gefe muka wuce. Sai ambaton Allah nake yi. Jikina na ɗaukar wani irin zafi irin na mashashshara mai ƙarfi. A daidaita sahu Ahmad ya tare muka faɗa. Jingina ne a jikin kujera a daidaita sahu. Na lumshe idanuwana a hankali. Ina jin wani sanyi na huda dukkan wata mafaka ta gashin jikina. Ƙwaƙwalwata ta shiga tariyo min irin wahalhalun da Zubaina ta dinga sani ina yi mata, da irin wulaƙanta mahaifina da ƙanwata ya hana su da na yi, da irin barin dukiya da na yi tema makirar uwarta da marasa kunyar ƙannenta. Dukkanin wani al'amura dawomin suke yi kamar yadda ake tariyo faifayen fili CD. Na tuno lokacin da na bijiro da zancen auren Zubaina, kalmar da Baba Bakura ya faɗa min. Bulama, ni dai yarinyar ko da na ga hotonta hankali na bai kwanta da ita ba, idanuwanta sun buɗe da yawa tunda mahaifiyarta ta ga hoton yarinyar ta shiga tunani mai zurfi. Jiya ƙarfe 2 dare ta tashe ni a bacci saboda zancen. A zahiri daga ni har ita hankalinmu bai kwanta da yarinyar ba. Ta yama da hankalinka da tunaninka zaka auri 'yar doka? Ban ce maka aikin doka ga mata haramun ba ne ko ɗaya. Amma a zahirin gaskiya aikin ya fi dacewa da maza, duk wani aikin kaki ya fi dacewa da maza. Duk da matan su ma akwai muhimmiyar rawar da suke takawa, domin da su ake shigowa gidajen mata su riƙe hannayen mata su tafi da su. Budewar idanuwanta da gogewarta shi ya fi ɗaga mana hankali. Mace mai wayewa da buɗewar idanu da yawa tana da wuyar sha'ani da wuyar sarrafawa. Amma ban ce ka auri 'yar ƙauye ba, don gidanku duk 'yan boko ne, amma wanda suka ƙoshi da karatun addini, tunda a tsari na duk sai da suka sauke Ƙur'ani mai girma kafin kuka soma jami'a. Ina jiye maka ka je me ke je ka zo, kuma kai ne ka fitar zakka a dangi, don babu wanda ya taɓa auro mana bari. Kai Bulama, ina tunanin ka ya tafi ne, sai kiran ka nake yi baka ko ji. Da sauri na kalli Ahmad har ya fita daga cikin ɗan sahun yana tsaye. Jiki a saɓule na fito nima muka sake hawa wani abin hawan. Da ni da shi babu mai cewa da wani kanzil, kowa da abin da yake tunani. A haka har muka iso wajen aiki, kowa ya fito block ɗin da yake kulawa da su don soma gudanar da aikin shi. Bayan mun cika takardar shaidar zuwan mu da lokacin da muka iso aiki, zirga-zirga nake ta faman yi ina duba mazauna cikin gidan yarin a hankali, amma babu nutsuwa da kuzari a jikina ko kaɗan. A hankali na zaro wayata tare da lalubar lambar Baba Kura cikin faɗuwar gaba da tare da me kaje ka zo na kara a kunne na. Amma har ta ƙaraci kuka ba a ɗaga ba. Na kira sama da su bakwai, daga ƙarshe na ji wayar a kashe. Da ƙyar na mayar da hankali na bakin aikina, na tabbatar da maganar ba da abincin karin kumallon block ɗin da ke ƙarƙashina, sai da na tabbatar kowa ya samu, sannan na koma gefe na kira layin Bamadu, shi ma ya karaci kuka ba ɗaga ba. Idanu na lumshe ina ji wani ɗaci yana ratso hunhuna har zuwa kan harshe na. Da ƙyar na fisgo numfashina daga hunhuna zuwa ƙofofin shan iska na. Hajjagana na kira ban same ta ba, na kira Dala bai ɗauka ba. Ya Allah ka kawo min agaji, na san na cancanci kowane irin hukunci daga magabatana. Ya Allah ka bani juniyar rashin Iyayena har su sake yarda da ni a karo na biyu, in sake zama ɗansu. Allah, kana ganin komai, duk abin da ya faru ban san musabbabin faruwarsu ba. Sharrin shaiɗaniyar mace ce ya tasiri a kaina. Zubaina, kin cutar da rayuwata, Allah ka saka min. Sauke kaina na yi wanda yake min wani irin mugun ciwo. Dole in ɗauki hutun aiki in tafi Damaturu domin roƙon gafarar iyayena ko zan ga daidai. Wasu hawaye ne suka gangaro min a kumatuna masu mugun ɗumi da na tuno da hawayen da mahaifiyata ta dinga zubarwa a ranar da ya musu iyaka da zuwa gidana, da irin tashin hankalin da na gani a fuskar Baba Kura. Zubaina, ko ma me ta min, ta raba ni da farin ciki na, ta cuce ni. Wallahi Allah ba zai bar ta ba. Ina koma gida zan sallame ta ta tafi gidansu. Zama da ita ya ƙare, don rabuwata da ita shine farin cikin iyayena da dangina baki ɗaya. Kai cona da na shigo mana da bara gurbi cikin zuriyar mu. Kai cona da na zamto silar ɓacin ran iyayena da dangina. Abubuwa suka ta dawo min kaina, ina ji tamkar zan zare ne. Ƙarfe 10 aka kaɗa ƙararrawar fito da fursunoni cikin yadi. Sannan a lokacin wasu suna da ajujuwan ɗaukar darasi, akwai kuma ɓangarorin koyar da sana'o'in hannu iri daban-daban. Jiya na yi don zuwa ɗakin hutawa, zazzaɓi ne mai zafin gaske a jikina. Ina cikin wannan halin Ahmad ya shigo.